Sai aka aikawa al'allama Ibn Taymiyyah da tambaya da fatwa ko istifta akan mene hukuncin wannan garin na Maridin, mutanen da ke garin. Ya yi wata fatawa muhimmiya ƙwarai da gaske a kan mutanen, watan saboda mutane ne suna zaune musulmai da waɗanda ba musulmi ba, sojojinsu ɗaya, cikinsu akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, suna rayuwa tare dai, suna rayuwa a cakuɗe, musulmai da wanda ba musulmi ba. To ya yi fatawa, a cikin fatawan, fatawa ce muhimmiya ƙwarai. To a cikin fatawar sai ya faɗi wata magana a ƙarshe, sai yake cewa irin wannan garin yu'amalul muslimu bima yastahiquhu wa yu'amalul khariju an shari'atil islami bima yastahiquhu. Za a yi mu'amala da musulmi da abin da ya cancance shi, za a yi mu'amala da wanda ya fita daga shari'an musulunci da abin da ya cancance shi. Yana nufin waɗanda ba musulman ba kenan. Ina fata mun fahimta. A wajen naƙaltowa annusakhul matbu'a na Majmu'u Fatawa da Alfatawal Kubra, annusakhul matbu'a dai da ake da su, wajen naƙalto wannan maganan sai aka canza yu'amalu na biyu, aka mai da shi yuqatalu. Kuskure, tashifan, aka yi tashifin yu'amalu, aka rubuta shi yuqatalu. Za a yi mu'amalanci musulmi da abin da ya cancance shi, za a yaƙi wanda ya fita daga shari'ar musulunci da abin da ya cancance shi. Haka aka buga littafin. To dalilin wannan za a iya cewa wannan maganar duk masu yaƙan al'umman musulmi da suke zaune a ƙasashe irin Nigeria, ina fata an fahimce ni, duk masu yaƙan al'umman musulmi da sunan addini da wato a wanda suke zaune a ƙasashe irin Nigeria, wanda ba constitution ne na Alƙur'ani ba misali, wanda haka dai ƙasashe wanda suke ake kiransu ad-daulatul madaniyya. To wannan tashifin shine dalilin da suka dogara da shi wajen duka wannan abin da suke aikatawa. Wannan fatawar da aka ruwaice ta da kuskure ita ce dalilin duk abin da suke aikatawa. A ganin su yu'amalul muslimu, al-muslimu shine wanda ya fita ya bara'a ya bar wannan garin, ko wanda yana zaune dai amma bai yarda da abin da ake ciki ba. Wa yuqatalul khariju an shari'atil islami, duk wanda kuma bai bi tsari ya je ya koma ƙarƙashin daular musulunci ba, to za a yaƙe shi bima yastahiqu. Ko da yake siyaƙin ma na larabcin da ji ka san kuskure ne, in dai ba babin itba za a bi ba, ba inda za a ce yuqatalu bima yastahiqu, ko ba haka ba a larabci ma. To amma dai haka aka gina magana. Ko da yake da yawa daga magabata, daga cikin su mafi daɗewa wanda suka nakalci maganan, mawallafin Kitabul Furu' Ibn Muflih, ya nakalce shi ainihin yanda shi Ibn Taymiyya ya faɗa, wa yu'amalu al-khariju an shari'atil islam. Sannan a ƙarshe an sami ainihin nuskha khatiyya, rubutun hannun da aka rubuta wannan wasiƙar da yanda ya rubuta ta, wa yu'amalu ba wa yuqatalu ba. To a dalilin yu'amalu ɗin nan, wannan tasyifin ainun aka mai da shi qafun, mimun aka mai da shi ta'un, a dalilin wannan an kashe dubban ɗaruruwan mutane. Kamar yadda na faɗa, duk wani wanda kaga ya ɗauki takobi yana yaƙan al'umman musulmi da suke zaune a irin ƙasashenmu, ya ɗauki makami ya kashe su, ko ana suna masallaci ma suna sallah, ko a jefa masu bom, ko ba haka ba, duk ana yi ko. To dalili mun san waƙi an Kano ba ɓacewa ya a hankulanmu ba. Dalilin wannan wayu wa amalu da aka fassara aka harrafa shi aka mai da shi wayu qatalu. Allah ubangiji ya kare. Saboda haka yana da matukan muhimmanci. Dan haka ala kulli halin akwai addaula, dan ko shi Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce wannan daular irin Maridin ba ta cikin darus silmi Ba ta cikin darul harbi. Saboda haka ita za a yi mata mu'amala na sinfun thalithun ne, wani nau'i ne na uku ƙari akan darul silmi da darul harbi. Saboda kaga tun shekara 800 kusan haka ko fiye da haka ko kaman kusan haka, an sami wanda suka tabbatar da cewa akwai wannan bambancin, wato shekara 700 da wani abu, cewa akwai wannan bambancin na akwai ƙasan da ita kuma ba darul silmi bane, ba darul harbi bane. Wannan mas'alar tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma mutane za su riƙa riskan muhimmancinta gwargwadon yadda suka san tasirin wannan mafhumin a cikin akliyan masu yaƙan al'umman musulmi da sunan musulunci. Watan wannan mafhumin na darul silmi da darul harbi, tasnifu dur, raba ƙasashe, cewa akwai wata ƙasa sunanta ƙasan musulunci, akwai wata ƙasa sunanta ƙasan kafirci, kuma ƙasan kafircin nan kawai alaƙan mu da su mu yaƙe su ne kawai, mu kashe su. Sannan an dogara da hadisin umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Alhali idan ma wannan itlaqi ne, to yana da abubuwan da suka ƙayyade shi ba iyaka. Ko balle ma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa uqatilan nasa anan annasa alif da lamin nan ta uhuda ne, ana nufin mutanen da ake cikin yaƙi da su, mutanen Makka, an mun umarni in ci gaba da yaƙansu har sai sun shaida la ilaha illallah. Fa in qaluha, wanda lokacin su ake yaƙi da su, asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha wa hisabuhum ala Allah. Wasu ka ce a uqatila ma yana nufin addu'a ne, dan yana zuwa da wannan ma'anan da sauransu ne. Sannan kuma abin da zai tabbatar maka da cewa ba wannan ma'anan da ake fahimta cewa an mun umarni in ta yaƙan mutane, duk mutane har sai sun ce la ilaha illallah, shine tabbatar da zimmi a shari'ar musulunci. Inda ba haka, to me ya kawo a ce akwai zimmi, akwai kafirin amana? Me ya kawo a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, dir'in shi tana wajen wani bayahude da yake zaune a garin Madina? Me yasa shi lam yuqatal hatta yaqula la ilaha illallah a lokacin wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ga sunan, me ya kawo yara wanda ba musulmai ba suna hidima har a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda mu'amalan musulmi da wanda ba musulmi uqatila ne hatta ya kula la ilaha illallah? Saboda kaga abu ne wanda yake yana da abin da yake nufi. Ala kulli halin, wannan mas'ala ce kamar yadda nace muhimmiya da take buƙatar muhimmanta, kuma yana daga cikin abin da yake wajibi akan malamai. Wata na ce malamai, ina nufin masu karantarwa, almajiran ilimi. Almajiran ilimi. Ni ba zan iya faɗin ma malamai abin da ya wajaba akan su, malamai na ne nima. Wato mai da hankali akan irin waɗannan masail da ƙara tafsilinsu da ƙara fahimtar da mutane su, domin suna cikin abubuwan da ake amfani da su domin birkita ƙwaƙwalwar mutane da ruɗa su da ba su mummunan fahimta na addini, fahimtar da kawai a wajensa ba wani abu addini in ba a ɗauki bindiga a karkashe mutane ba.